Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraronmu, kamar yadda kuka sani, a Najeriya ƙungiyar ƙwadago ta gudanar da yajin aiki akan mafi ƙarancin albashi. Sakamakon haka ne gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta alƙawarta cewa za ta biya sama da 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasar. To sai dai kuma ana wata ga wata, domin gwamnonin Najeriya sun ce ba za su iya biyan mafi ƙanƙantar albashi na naira 60,000 ba. Tirƙashi. Kanun labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har izuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dalilan da gwamnonin Najeriya suka zayyana a matsayin abin da ya sa ba za su iya biyan naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba a jihohinsu. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Gwamnonin Najeriya 36 sun yi watsi da naira 60,000 a matsayin mafi ƙanƙantar albashi da gwamnatin tarayya ta ce za ta biya ma'aikatan ƙasar tun da farko. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar gwamnonin ƙasar ta Najeriya ta wallafa a shafinta na X, wanda aka fi sani da Twitter a baya, sun ce biyan naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba abu ba ne da zai ɗore ba. Kenan hakan na nufin da yawa daga cikin jihohi za su riƙa kashe duka kuɗin kason da suke samu daga gwamnatin tarayya wajen biyan albashin ma'aikata ba tare da komai ya ragu ba don gudanar da wasu ayyuka, in ji sanarwar. Gwamnonin sun ce daga ƙarshe wasu jihohi za su ƙare da cin bashi don biyan ma'aikata a kowane wata. Wannan ba abu ba ne da zai amfani ƙasarmu ba, ciki har da ma'aikata, in ji gwamnonin. A ranar Talata 4 ga watan Yuni ne ƙungiyar ƙwadago ta janye yajin aikin da ta fara a farkon makon baya, wato bayan wata ganawa da wakilan gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayyar Najeriya dai ta alƙawarta biyan sama da naira 60,000 a matsayin mafi ƙanƙantar albashi. Ƙungiyoyin ƙwadagon dai sun buƙaci gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu da ta biya naira 494,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. To sai dai gwamnonin ƙasar sun yi kira ga dukkanin ɓangarori biyu, ma'ana gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar ƙwadago, musamman ma ƙungiyoyin ƙwadago, su yi la'akari da halin tattalin arziki da ƙasar ke ciki wajen amincewa da abin da za a iya ci gaba da biya da zai daɗaɗawa duka ɓangarorin biyu. Turƙashi. Masu sauraron, wannan shine a taƙaice dalilan da wannan gwamnoni na Najeriya suka zayyana a matsayin abin da ya sa ba za su iya biyan naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba a ƙasar. To muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa waɗannan gwamnoni su duba halin da ake ciki a Najeriya da kuma halin matsin tattalin arziki da ake fama da shi a ƙasar, su biya wato naira 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Babu shakka kafin gwamnatin tarayya ta ce a biya wannan kuɗi, wato ma'ana 60,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, muna kyautata zaton za ta tura wa kowane gwamna ko kuma kowace jiha isassun kuɗin da za a iya biyan wannan wato mafi ƙarancin albashi da su. Fatanmu da burinmu shine Allah Madaukakin Sarki ya kawo al'ummar Najeriya sassauci a cikin wahalhalun da suke fama da shi, kama daga tsadar man fetur, tsadar rayuwa, komai ya rikice wa talakan Najeriya. Fatanmu da burinmu shine Allah Madaukakin Sarki ya kawo mana ɗauki gaba ɗaya. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Ku huta lafiya, bisalam. Kafin nan muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan dukkan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Ku huta lafiya.